Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A ɗan tunatarwa ne kaɗan game da kula da zamani da kuma lokaci. Lokaci abu ne mai tsada. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ishara a cikin Kur'ani a wajaje daban-daban da suke da yawa sosai akan cewa lokacinka yana tafiya. Wataran ba kai ba ne, wannan daman da kake gani wataran ba kai ba ne. Kaddara wannan sallan da yanzu muke yi, akwai wanda baya iya yi, bai isa ya saya irin sayi wanda za mu saya ba. Ashe kai da yanzu kake sayawa haka, lalle wajibinka ne ka mori wannan lokaci da wannan ƙuruciya da wannan ƙarfi da Allah ya baka, musamman ma a wajen bata lokaci akan abin da bai kamata ba. Gashi azumi ya dawo, za mu ga yawancinmu mun shagaltu, wasunmu suna tafiya tafsiri. Za ka ga ko tafsiri aka je, za a ga matasa ne, yara ƙanana suna nan. Idan aka je kiyamun laili, yanzu taruwanmu nan ƙanana mun fi yawa sama da manya dattawa. Amma kash, abin yana wucewa sai ka ga ya wuce. Da abin ya wuce, da yawa daga cikin mutane wani zai shagaltu da kallace-kallace da season-season na fima-fimai da yake gani, da wasanni, da tafiya wajen rawa da kaza. Mai ƙoƙari ne zai ba da hankalinsa ya ce to shi kenan zai nemi kuɗi ne, ya fita da sassafe sai da dare zai dawo, baya iya ya tsaya ya yi karatu. Kuma karatu ɗin nan wallahi sai Allah ya tambayi kowa akan karatu. Kawai ka nemi ansanka, wannan shine gaskiyan lamari. Kuma kai ka san cewa in an ce me ka karanta, kai ka san me za ka faɗa, ba sai an gaya maka abin da za ka faɗa ba. Mala'ika ya ce me ka karanta, to me za ka ce kenan? Digirinka nawa za ka faɗa? Aya nawa ka haddace za ka faɗa? Makarantu nawa kai za ka faɗa? Wannan tambayan da yana jiran mu ko mun ki ko mun so. Kuma wallahi mutum baya rabauta matuƙar ya rabu da karatu, zai ɓata rayuwarsa ne. Saboda haka ya zanto muna karatu a wannan zamani da karatu ya yi sauƙi, araha, bilis. Da fa Kur'ani kafin a samu mutum ɗaya ya haddace, za ka gani wani zai kai shekara 20 a tsangaya yana yawo, ya yi noman malaminsa, kwarkwata sun yi ta cizonsa, kuɗin cizo sun cije sa, ya yi ƙesbi, ya yi kaza, ya yi bara, ya yi noma, ya yi kaza. Amma yau kana zaune a gida, wallahi sai ka haddace Kur'ani, saboda abin Allah ya sauwaka. Yanzu da aka karanta a nan, Allah ya ce, "Wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muzakkir fahal min muddakir." Haka ne ba? Allah ya ce mun sauwaka Qur'ani ga masu karatu. Wai ina masu karatun, inji Allah. Nan da shekara ɗaya wallahi zaka haddace abu da yawa. Wani malami na taba ji yana ba da labarin wani yaro. Yaron an sa shi ya haddace karatun Qur'ani. In ya haɗu da kai sai ya ce, "Ka haddace Qur'ani?" In ka ce, "A, baka haddace ba," sai ya ce, "Wallahi barin ka akai." Sai malami yake ba da labari abin da ya faru. Baban yaron ya je ya samu wani malami ya ce, "Ina so ɗana ya yi karatun hadda, ya haddace Qur'ani, duk yadda za a yi ni amar ya haddace." Ya ce, "To ga shawara, ka nemi ɗaki da ban ɗaki a cikin ba fita, ka kulle shi kawai ka bar shi ba fita." Aka ɗauko mutumin ka aka jefa shi cikin wannan ɗakin. Ya zata da wasa ne, ya yi kuka, ya sace, ya yi fushi. Aka ce masa kawai sai ka haddace Qur'ani za ka fita. Ana kawo masa abinci, ana mika masa ta window. Malami zai dawo ya shiga ya mar karatu ma ya ƙi. A ce, "Oho dai, kai dai sai ka haddace za ka fita." Ya kalli abin da gaske ake yi, dole dole ya fara karatu. Tun da safe in an zo an yi safa ɗaya, sai ya ce wa malami, "To don Allah an jima maka dawo in kara baka." Watanni kawai ya haddace, watanni. Ya za a yi a ce mutum baya karatun Kur'ani?
A matsayinsa na musulmi, komin girmanka, duk wani tasuniya ka iya, duk wani labari za ka iya, duk wani wasika za a rubuto maka ka iya karantawa, baka iya karatun Kur'ani ba, baka ma zuwa wajen, shekaranka bai kai 30 ba, bai kai 20 ba, kai wai baka karatun Kur'ani, wai ka girma. Wallahi ƙalubale ne wannan. Galibi makarantun Kur'ani in ka je, musamman ma mu na nan yanzu, da kana fitowa hakan nan zaka galla matasa sai karatu. To saboda haka a yi karatu, a tashi karatu na addini a yi shi, wanda zamani yanzu ya zo ya canzu, akidu kala-kala suke zuwa. Akwai mutanen da kowa Allah ne a wajensu, kowa kuma da gaskensu suke yi. Mutanen da Allah suka ce Allah uku ne ma Allah ya kafirta su, amma ga wasu yau suka ce kowa ma Allah ne. A ɗauko maka abubuwan da baka sani ba, baka karatu, baka karatu sai musu. Wani ba karatu ba, wallahi ko wa'azi ya sauraro a rabonsa baya yi, ba shi da lokaci kawai. Mai ƙoƙari ne in azumi ya dawo ya je tafsiri. Neman kuɗi da kake gani, wallahi kaddara ne daga Allah. Allah ya ce ka nemi sababi ne, amma fa ka tuna a anguwanku kan a haife ka akwai masu neman kuɗi, kuma yanzu ma ka fi su samu, dabara ka fi su, hikima ka fi su, iya kasuwanci ka fi su. To haka kai ma wani dole ya wuce ka. Yana da kyau mu nemi lokacin da za mu yi karatu bayan asuba ne ko a sati. Ya za a yi? Duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kan karatu duk da girmansu da 'ya'yansu da matansu da kuɗinsu da bayinsu, amma za su dawo gaban ma'aiki su zauna su yi karatu. Haka suka bar duniya. Kai na yau a ƙarshen zamani ka ce wai kai baka karatu? A kai mummunan fahimta wallahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a tambayi komai akan ko za a tambayi mutum akan abin da ya karanta. Za a ce me ka karanta? Mu nemi lokacin da za mu yi karatu. Wayannan abubuwan da ake kawowa duka galibi Yahudawa ne suke amfani da irin wannan abubuwa. Yanzu wani in ya tashi morning training kawai yake tafiya, sai ya kai shekara 2 baya yankewa. Za a samu wannan. Ba wai ana hana ka ka je ka motsa jikinka ba ne, a'a. To amma me yasa baka zuwa ka san addininka? Kowane sati sai ka je morning training, cikin yara zaka shiga kana gudu ka tube, baka ji kunya ba. Amma ka zo gaban malami ka zauna shi zaka ji kunya? Ka ɗau Qur'ani ka je masallaci zaka ji kunya? Kuma an ce ina musulmai, har kai kana ciki kenan? Kai da kana jin kunyan addininka, wani waje ma ba za ka iya nuna kai addininka ba, kai musulmi ba, amma in ana neman magana musulunci har da kai haddasa ba ko? To saboda haka mu zanto muna yin karatu, mu zanto muna agaza wa kanmu ne. Yana da kyau kamar yadda yanzu muke zuwa tahajjudi, kamar yadda muke zuwa tafsiri, to ya zama al'adarmu ne. Har mata ya zama al'adarmu ne. In ya wuce ma kar mu ce ya ƙare. Daga sallah an yi sallah shikenan kawai, wani tsakaninsa da tahajjud shikenan ya ƙare, zai shika baccinsa ne. A'a, ya zanto muna yin wannan ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gatan haka ɗin, ya rabbal alamin. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ansa mana dukkan bukatunmu, ya rabbal alamin. Mu riƙa yin tawassuli da aikin da muke yi na alkhairi, mu roki Allah sosai. Rayuwar yanzu sai da addu'a, a zage a roki Allah sosai. Wannan lokaci ne mai tsada, wala Allah wani ba zai kai shekaran gaba ba. Saboda haka a roki Allah rahman Allah, yardan Allah, afuwan Allah, gafaran Allah, arziki, mata, ‘ya'ya, duk abin da kake so ka roka, Allah yana bayarwa ne. Allah subhanahu wa ta'ala karimun jawad ne. Saboda haka muna roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa na gari, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.